Ƙungiyar Houthi a Yaman ta yi alƙawarin ɗaukar mummunar matakin fansa a kan ƙasar Isra'ila, yayin da ta ayyana wa Isra'ilan cewa baƙaƙen ranaku tare da baƙaƙen dakarun ƙungiyar suna mai ci gaba da fuskanto ƙasar ta Isra'ila, yayin da suka ayyana wa ƙasar Yahudawan cewa babu sauran zaman lafiya da lumana ga duk wanda ya kasance a cikin ƙasar. Matuƙar tsoro tare da firgici akan abin da ka iya biyo baya, mahukunta a ƙasar Isra'ila sun ɗage wani gabatar da taron masu ruwa da tsaki da za a ayyana a babbar fadar mulki ta ƙasar, yayin da suka ɗage taron tare da ayyana cewa taron zai gabata a wani guri na sirri wanda har izuwa yanzu hukumomi a ƙasar ba su bayyana gurin a hukumance ba. Dubun dubatar 'yan ƙasar Houthi ne dai na Yaman suka yi cikakkwari yayin da al'ummar ƙasar ke kiraye-kirayen a gaggauta maiwa da ƙasar Isra'ila martani akan hare-haren da ta gabatar wanda ya kawo sanadin rayuwar mutane da dama, jagorori tare da manya-manya a cikin gwamnatin 'yan ƙasar ta Houthi na Yaman. Mayaƙan sun yi alwashin ɗaukar fansa ga dukkan wani makami wanda ya kasance mallakinsu, babba ko ƙarami, tare da ayyana babu sauran zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma babu wani sauran wani guri da ya kasance guri mai aminci a cikin faɗin ƙasar ta Yahudu. Kawo yanzu ƙungiyar na ci gaba da sabbin naɗe-naɗe akan jagororin da ta rasa a cikin hare-haren na ƙasar ta Yahudawa. To sai dai a ɓangare guda, sojojin ƙasar IDF na ƙasar Isra'ila na ci gaba da yin shirye-shirye domin ganin sun daƙile dukkanin wata barazana da za ta fito daga gurin mayaƙan na Houthi na Yaman. To sai dai a jiya fa hukumomi a duniya sun tabbatar da cewa mayaƙan na Houthi sun yi dirar mikiya a babban ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya na gudanarwa wanda yake babban birnin ƙasar, wato Sana'a, inda aka tabbatar da zuwa yanzu sun yi garkuwa tare da tsare mutum 11 ma'aikatan ofishin na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda zuwa yanzu bayanan da rahotanni suna ci gaba da fitowa akan waɗanda aka yi garkuwa da su sun kasance adadin mutum 11, wasu 'yan asalin ƙasar Amurka, yayin da wasu ke da ruwa da tsaki gurin mallakar fasfo, ma'ana dual citizenship, na kasancewarsu 'yan ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka tare da wasu daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya. Tarayyar Turai na nuna fargabarta tare da ƙasar Amurka akan halin da waɗanda ƙungiyar ta yi garkuwa da su a babban birnin ƙasar na Sana'a suke ciki zuwa yanzu, yayin da har yanzu jagororin ƙungiyar ba su fito sun ayyana halin da waɗanda ke riƙe a hannunsu za su kasance ko kuma wani abu da suke buƙata ga mahukuntan duniya domin ganin an ceci rayuwar waɗanda aka yi garkuwa da su a ofishin jakadancin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke babban birnin ƙasar ta Yaman, wato Sana'a. A cikin wasu rahotanni da ke fitowa a baya-bayan nan ma, an tabbatar da cewa zaratan mayaƙan da ƙungiyar Houthi sun ƙara yin dirar mikiya akan wani babban jirgin dakon kaya da yake ƙoƙarin wucewa ta tekun nahiyar, yayin da aka tabbatar cewa jirgin ruwan yana ɗauke da manya-manyan kayayyaki waɗanda ba a fito an bayyana ba, sannan kuma an tabbatar da jirgin yana da alaƙa da ƙasar Amurka. Zuwa yanzu an tabbatar da cewa mayaƙan sun yi sukuwar sallah akan babban jirgin dakon kayan na ruwa, sai dai ba a tabbatar da ko sun kame waɗanda ke jagorantar jirgin, ma'ana kiru na ma'aikatan jirgin ba har izuwa wannan lokaci. Shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Khamenei ya yi kira tare da ayyana haɗin kan al'ummar musulmi a matsayin wani abin tir wanda ya kasance ba haka Ubangiji yake so ya ga al'ummar musulman duniya ba, har da a kira su Muslim Umma. Ma'anar umma tana nufin tarayya da haɗin kai, ba wai yanda ake rayuwa a wawware a wannan lokacin ba. Ta yanda ya ayyana dalilin da yake ba wa maƙiya damar yin sukuwar sallah ga dukkanin wata ƙasa da suka tumfara ta musulmai, kasancewar babu sauran haɗin kai a cikin al'ummar musulmi, wanda ya nuna abin a matsayin wani abin kaico tare da kiran al'ummar musulmi da su haɗe su dinga magana da murya ɗaya domin fuskantar dukkanin barazanar da ke fuskantar su a faɗin duniya. Jagoran juyin juya halin na ƙasar ta Iran ya yi alkawarin ci gaba da gwagwarmaya domin ganin sun 'yantar da ƙasar Iran domin gobanta ya kasance kyakkyawa, yayin da izuwa yanzu ya ayyana cewa babu gudu ba ja da baya a cikin shirye-shiryensu, ba za su taɓa miƙa wuya ga jagororin Turawan Yamma ba.